Mai zakka ya fitar da zakka ya bayar, manufar ba da zakka shine rage talauci a cikin mutane, rage tsanani da talauci a cikin al'umma. Kuma ana son wanda ka fitar da zakka ka bayi shi, idan ka cire shi daga sahun talakawa mabukata, in shekara ta zagayo idan baya daga cikin waɗanda kuma za a kuma ɗauka a ba zakka, shi ma kila sai dai ya fitar da zakka. Ba irin zakkar da mutanen mu suke yi. Kaga yanzu ka ɗan mutum 500 ka ba mutum ko 1000, ka cire shi daga talauci. Eh, kaga ko 10,000 ka ba mutum na ce fa ne kawai ka ba shi. Zakka ana son idan ka fitar da ita da yawa, ka samu mutum biyu zuwa uku wanda za ka ba su kuɗi maƙudai. Idan mutum zai iya jari ko su da jari riƙa zuwa yana saro kaya. An gane ko? To, amma ka yi fitar da zakka, ka zo kana bin mutane da 500, 1000, 2000, mai yin ƙoƙari da gaske ne zai ɗaukar 5,000 iba mutum. Wannan kuskure ne, kuma ba zakka ka yi ba, ka yi sadaka ne wannan. Kowanne mai kuɗin da yake zakka ya ji wannan. Zakka ana son ka fitar da kuɗi ne dunkulallu ka ba mutum guda ko mutum biyu ko mutum uku waɗanda wannan kuɗin za su amfane su, su ma daga ranar sun fita daga cikin sahun mabarata, sun fita daga sahun mabukata, sun koma su ma za su wadata, a ce da arzikinka su ma sun yi arziki. A manufar zakka kenan. Yanzu ko mutum na ɗan sana'a, yanzu irin masu sana'an nan da suke yawo da fiyo wata, kaga dattijo shekara 50 yana yawo da fiyo wata, kaga dattijo shekara 50, 40 yana yawo da kwando yana sai da goro ko dabino ko tura baro ko kwashe shara, duk ka ɗau naira 50,000 ka bashi, ka cire shi daga wannan talauci. Zai je ya samu sana'a ta zama ya riƙa yi, idena wannan yawon. Amma kuna zakka ne na kawai cewa wato ainihin na ku bayar, ko kuma wato ainihin na mene, na kawai wato ainihin nuna wa al'umma cewa kuna zakka.
Kuma malam ba ka ji wani abu, wai an ka ba wasu an ji an yi godiya.
Eh.
Allah ban godiya.
Amma ka ɗauka ka ba mutum wanda idan ya karɓi wannan arzikin, wannan zakar, daga ranar shi ma ya fita daga wannan kangi na talauci.
Gode ma Allah.
Shi ma ana sa ran shekara 1 ko shekara 2 ya fitar. Abin da ake so kenan, ba irin zakar da muke yi ba. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana, Allah kuma ya gyara mana.
Na tambaya ta biyu, mai tambaya tana cewa, malam, don Allah ina buƙatar addu'a. Ina yawan karatun Alƙur'ani mai girma, amma wani lokaci sai na ji kaina na yin wani irin ciwo, kamar in daina karatu. Don Allah ban shawara ta.
Na'am. To, wannan baiwar Allah tana tambaya akan tana karatun Alkur'ani mai girma, ko da yawa lokacin da take karatun Alkur'ani mai girma takan samu wato ainihin damuwa ta fuskar kanta yana yawan ciwo. Shi ne take buƙatar addu'a akan a mata addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya bata lafiya kuma a bata shawara. A idan mutum na karatun Alkur'ani yana yawan samun ciwon kai, alamu suna nuna sai ya tashi tsaye wajen azkar da kuma addu'o'i, musamman na safiya da maraice, na neman tsari da kuma neman kariya daga mugayen shekarun aljanu da kuma na mutane ma kila da ba za a iya rasawa ba. Da haka daga cikin abin da za ta yi akwai addu'a. Za ta dage da addu'a, wato ainihin kenan azkar waɗanda za ta riƙa da safe da maraice, ta riƙa yi har Allah Maɗaukakin sarki ya kuɓutar da ita daga sharrin wato ainihin wato masharanta. Abin da yasa na ce haka, domin shi Alƙur'ani haske ne, Alƙur'ani waraka ne. Idan kina karatun Alƙur'ani kina jin wani yanayi na rashin jin daɗi, to ko dai ke shaidaniya ce ko akwai shaidaniya a tare da ke. Amma shi Alƙur'ani Allah cewa yi ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ka'ida karatun Alƙur'ani natsuwa yake ƙara mutane, yana ƙara musu wato ainihin kwanciyar hankali ne da nutsuwa da kuma wato ainihin aminci. To ke kuma sai kike samun kishiyar haka. To wannan ya nuna zaki tashi tsaye wajen azkar na neman kariya daga dukkan wani kullace-kullace na shedanun aljanu da kuma na mutane.
Azkar na safiya kamar bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim kafa uku, a'udhu bi kalimati llahi tammat min sharri ma khalaq kafa uku, irin wato ainihin qul huwallahu, falaki da nasi kafa uku uku da safe, kafa uku da yamma, irin ayatul kursiyu irin karantawa uku da safe uku da yamma, irin wato ainihin hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim kafa bakwai, irin wato ainihin la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir so 10 ko so 100 in kin samu hali. Duka waɗannan suna daga cikin azkar da zaki riƙa ki riƙa yin su wato ainihin safiya da maraice. In Allah da wannan ciwo da kike ji da wannan yanayi zai fita, zaki daina jin shi. Na biyu kuma, duk yanayin da kike jin kanki, kar ki bar karatun Alkur'ani. Ko kina jin ciwon kai din, ki daure ki ci gaba da yi. Tun kina ji zai zo ya daina kuma zai zo ya warke. Amma idan kin ji ciwon kai ko alamun zazzaɓi sai ki bari, to kin sun ci nasara akan ki kenan. Amma duk yadda kike jin damuwa da yanayi da zafi da yanayi kamar za su miki zazzaɓi, ki daure ki ci gaba da karatun a haka, za su sha wahala sai su fita su baki wuri. An lura kuwa? Amma idan kika bari, to su ne suka yi nasara yanzu a kanki, ba ke ce kika yi nasara a kansu ba. Fahimtu? Allah ya sa albarka, Allah ya sa mu dace. Na shikenan ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
To, alhamdulillah, za mu dora da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba ko kuma kamar yadda muka tsaya a jiya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu wajen karanta daidai da kuma fassara daidai da kuma yin aiki da daidai a cikin abin da za mu karanta. Abin da Allah ya umarce mu na mu aikata, Allah ya ba mu ikon aikatawa. Wanda Allah maɗaukakin sarki kuma ya umarce mu da mu bari, Allah ya ba mu ikon hannuwa. Muna roƙon Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya zaunar da yankunan mu lafiya baki ɗaya. Wannan sura da muke karatu ita ce suratul Maryam alaiha salatu wassalam. Yau muna darasi na 16, a darasi na 16, amma muna 17 yau ga watan Ramadan. Ai mun yi tsallaken rana ɗaya ƙwarai da gaske. Da haka yau darasi na 16 ne, amma muna yau 17 ga watan Ramadan na shekara ta 1440 da nawa da 43, wanda ya yi daidai da a 18 ga watan huɗu, wata miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam, shekara 2022. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu baki ɗaya. A jiya mun so kammala wannan asura, Allah Maɗaukakin sarki bai yadda ba.
Lokaci bai ba mu dama ba, insha Allah za mu dora da karatunta a yau. Sai dai a jiya muna da gaɓoɓi guda biyu da ya kamata mun tattauna akan su, ba mu tattauna ba saboda wato ainihin lokaci da ya riga ya ainihin tafi. Muna roƙon Allah ya sa mu dace. A ayoyin da muka duba a jiya kafin waɗanda alarama ya karanta mana yau, daga ciki mun karanta aya da take magana akan abin da ya shafi ceto. Bayan Allah ya ce wa nasuqul mujrimina ay alkafirina, za mu gargado, za mu koro kafirai ila jahannama, zuwa ga wutar jahannama, wirdan, bi ma'ana gargadawa. Na gaya muku za a koro su kamar yadda ake koro dabbobi idan an taso daga kiwo. Za su taho a cunkuɗe, wani na bugun wani, wani na tura wani, wani na taka wani. Ƙarama mai 'ya'ya ma za ka ga an bar 'ya'yanta a baya ko ta an taka 'ya'yanta, ba haka ba ne? Shine wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirdan, za mu koro wato ainihin mujrimai, bi ma'ana kafirai. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Bi ma'ana kafirai. Wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda ay alkafirin, za mu koro waɗanda suke kafirai zuwa wutar jahannama, wato ainihin korowa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, irin korar da ake wa dabbobi idan an taso daga kiwo. Allah maɗaukakin sarki sai ya ce wato ainihin la yamlikuna ash-shafa'a, su mutane ba su mallaki ceto ba, babu wanda ya mallaki ceto a cikin mutane baki ɗaya, illa, sai Allah ya istisna'i sai ce illa man ittakhadha inda rahmani ahadan, sai wanda ya riki alkawari a gurin Allah subhanahu wata'ala, Allah wato ainihin mai rahama kenan. Don haka babu wanda ya mallaki ceto sai wanda ya riki alkawari a gurin Allah. A jiya mun ji cewa wanda ya riki alkawari gurin Allah shine ai illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamuna, shikenan illa man shahida bi la ilaha illallah wa hum ya'lamuna bi zalika, sai wanda ya shaida cewa ba abun bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah, bi ma'ana wanda ya yarda da tauhidi, ya yarda da kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to shine kadai wanda ya mallaki ceto. To wannan yasa muke da buƙatar mu yi bayani akan abin da ya shafi ceto, saboda lafazin ayar ya ce la yamlikuna shafa'a, ba wanda ya mallaki ceto, sai ce illa man shahida bil haqqi, ko kuma illa man ittakhadha inda rahmani ahadan. Alladhi ittakhadha inda rahmani ahadan sune waɗanda suka shaida da gaskiya, wannan gaskiyar kuma ita ce la ilaha illallah. Da haka wanda yake da tauhidi, yake da aqida lafiyayya, wanda ya koma ga Allah babu shirka, babu sihiri, babu duba, babu tsubbu, babu dukkan wani dangi na kafirci, to wannan yana daga cikin waɗanda suka mallaki ceto. To a gurin ahlus sunna wal jama'a muna da wato ainihin magana akan ceto kamar guda uku. Akwai ceto wanda yake kwata-kwata duk duniya ba wanda zai yi shi, duniya da lahira, wato in ba Allah ba. Akwai ceto wanda kuma filin alkiyama baki ɗaya babu wanda ya mallaki wannan ceton in ba annabinmu ba, annabin rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma akwai ceto wanda Allah ya keɓance da wasu wato ainihin keɓantattun bayi ko kuma halittunsa, kamar shi manzon Allah zai yi ceto, kamar Alkur'ani zai yi ceto, kamar azumi zai yi ceto, da kuma wasu abubuwa da Allah ya yarje cewa za su yi ceto a ranar alkiyama. To wannan ceto dukkaninsu, wannan dangin ceto guda uku, ba wanda yake ya mallake shi ko yake da fawa ko yake da cikakkiyar dama na yayi ceton sai da izinin Allah. An gane kuwa? Kenan da haka za ku ji ahlus sunna suna cewa babu ceto. Idan ka ji mun ce babu ceto, ba muna nufin babu ceto totally bane, a'a, sai dai irin ceton da yan bid'a suke yayatawa ko suke kururutawa ko suke yawo da shi, to wannan ceton ne ahlus sunna wal jama'a suke inkari shi. Wani irin ceto ne wannan? Ceton da muke inkari shine kowa a ce zai yi ceto, kuma ba mu ga sunanka a Qur'ani ba, ba mu ga sunanka a hadisi ba, sai a ce za ka yi ceto. Kaga wannan ceton ceto ne batil, ceto ne na ƙarya wanda ba anzalallahu biha min sultan, babu wani dalili ko hujja a kan shi. To shi yasa wannan ceton muke inkari, kuma shine ba bai da shi ba. Amma mun yarda da ceto wanda Alqur'ani ya tabbatar da wanda manzon Allah ya tabbatar.
A hadisansa ingantattu. Wannan ceto ne da mun yarda da shi. Kenan akwai ceton da muke korewa, akwai kuma ceton da muke tabbatarwa. Wannan shine. Idan kin ji mun ce ba wanda zai ceto ko babu ceto, to irin wancan ceton da aka kira wasu waɗanda ba sunansu a Ƙur'ani, Annabi bai faɗe su ba, ceto mara rijista kenan, to wannan muke korewa. Idan kuma kin ji mun ce akwai ceto, to muna nufin ceton da ya tabbata a Ƙur'ani, ya tabbata ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan ceton akwai shi. To za mu fahimci haka ne a cikin ayoyin Alƙur'ani masu girma waɗanda suka zo mana da bayani akan ceto, waɗanda kalmar ita shafa'a ɗin, idan ka kalli ita gundarin kalmar, ta zo guri 12 a cikin Alƙur'ani mai girma. An fahimta ko? To ga alamomi gaba da baya, ina jin sai dai a ta kawo ayoyin kenan. Eh, to ana rama idan ɗana kujera ko ana rama a girmama ka nan kaɗan ɗana kujera yana da kyau, ai ya girmama ka ne. Bismillah wala, eh, bismillah, ya kawo mana su. Ai wannan ziyara tana da kyau tunda ana rama ne bari kaga sai abin. Aya ta farko: wata ku yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wa la yuqbalu minha shafa'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
A takbir. Aya ta farko kenan a cikin Suratul Baqara wacce ta zo da maganar ceto. Wannan aya tana da makamanciya yar uwarta ita ma cikin Suratul Baqara: wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wa la yuqbalu minha adlun wa la tanfa'uha.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة
La yuqbalu minha adlun.
ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wa la khullatun.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة.
Na'am. Wal kafiruna.
والكافرون هم الظالمون.
Aya ta huɗu: man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu.
من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها.
Wa man yashfa shafa'atan.
ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها.
Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita.
وكان الله على كل شيء مقيتا.
La yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahada.
لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا.
Yawma idhin la tanfa'u shafa'atu illa man adhina lahu ar-rahman
يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا.
wa radiya lahu Wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina lahu.
ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له.
Hatta.
حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم؟
Qalu madha.
قالوا الحق وهو العلي الكبير.
Huwa al-alim. A'attakhidhu min dunihi aliha in yuridni ar-rahmanu bidurrin la tughni anni shafa'atu.
أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا شفاعتهم شيئا ولا هم ينصرون.
Wala hum yunqidhun.
ولا هم
Qul lillahi shafa'atu jami'a.
ينقذون. قل لله الشفاعة جميعا.
Lahu mulku samawati.
له ملك السماوات والأرض وهو
Thumma ilayhi turja'un.
قل لله الشفاعة جميعا.
Lahu mulku
له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون.
thumma ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون.
ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا
إلا من شهد بالحق وهم يعلمون.
إلا من شهد بالحق وهم يعلمون.
وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا.
وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا.
إلا من بعد
لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله، إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى.
A takbir. Saura guri ɗaya Allah rama kai za ka kawo shi da kanka. Fa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'i.
فما تنفعهم شفاعة الشافعين.
Fama lahum.
فما لهم عن التذكرة معرضين.
Ka'annahum.
كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة. بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة.
Tayyib barka.
كلا بل لا يخافون الآخرة.
Na a takbir. Wato yana karatu ne kamar kare kare a bari ko? Waɗannan su ne gurare guda 12 da Allah ya zo da kalmar shafa'a. To sai dai waɗannan gurare idan mun lura da kyau za mu ga akwai aya guda ɗaya da ta zo da guri biyu. Da haka kalmar ta zo guri 13 ne, amma ta zo so 13 amma a guri 12. An fahimta ko? To wannan kalmar, waɗannan ayoyin duka duka suna magana akan ceto. To idan ka karance su da kyau shine za ka samu fahimtar da Ahlus sunna suka yi wa wato ainihin raba tauhidi gida, ceto gida uku kenan. Lallai akwai ceton da ake ce mai ash-shafa'atul kubra, ceto mafi girma wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi zai yi wannan ceto a ranar alkiyama, a gobe alkiyama, lokacin da duniya ta taru ta rasa mafita, an yi gabas babu mafita, an yi kudu, an yi arewa, an rasa gurin wa za a ji. A lokacin duk duniya wannan lokacin kowa na gurfane yana cikin masifa da bala'i, in ba waɗanda Allah ya keɓance su ba, kamar yadda manzo Allah ya ce sab'atu yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu. Allah ka sanya mu daga cikin waɗannan mutum bakwai. In ba su ba duk taron duniya kowa na cikin wannan tashin hankali. To a daidai wannan lokaci babu wanda yake iya zuwa iceci al'umma daga halin da take ciki in ba annabi mu ba, annabin rahama, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine abin da muke roƙa mai kullum idan mun yi sallah ko an kira sallah, mukan yi addu'a bayan mun yi wa annabi salati. In an gama kiran sallah sai ka roƙa mai Allahumma na'am, Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma was-salatu al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmuda. An gane ko? Wannan ina daga cikin abin da muke roƙa annabi, wannan matsayi na godiya, matsayi babba wanda ita ce zai zo yi ceto kuma ya samu kujera da matsayin da dukkan wani annabin Allah bai samu wannan damar ba. A lokacin da al'umma za su je gurin Annabi Nuhu ba zai iya ba, Annabi Adamu ba zai iya ba, Annabi Isa ba zai iya ba, Annabi Musa ba zai iya ba. Annabi Musa da Annabi Isa za su yi wa al'ummar duniya ishara zuwa ku tafi gurin Muhammadu Rasulullahi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi zai zo ya faɗi gaban Allah Maɗaukakin sarki, ya yi sujada, ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki, ummati, ummati, ummati. Nan take Allah zai ce ya ɗago kansa, wato ainihin sal tuɗe ko tuɗa, washfa tushaffa, ka roƙa a baka, kuma ka nemi ceton a baka ceton wanda kake so ka ceta.
Nan take za a ba manzon Allah damar da zai yi wannan ceto a filin alkiyama. Nan take Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai roki Allah a zo a yi hisabi, dan wuta ya tafi wuta, dan aljanna ya tafi aljanna, kowa ya san matsayinsa. Allah ka sa mu tafi aljanna a ranar. Allah ka azurta mu daga cikin wanda Annabi Muhammadu zai ceta. To da haka waɗannan ayoyi suna nuna mana cewa to bayan wannan ceto, to kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya mana bayan wannan ceto kuma akwai ceton da zai zo ya yi, zai ceto bayinsa waɗanda da yawansu laifuffukansu da laifuffukansu da ayyukansu na ƙwarai ila sun rinjaye juna, ko kuma sun yi balances, sun yi daidai da juna, ko kuma a samu zunubinka da kurakuranka ya kai kamar 60%, kuma aikinka na ƙwarai kamar wato ainihin 40%. An gane ko? To idan an zo, in dai a aikin naka babu shirka, a aikin naki babu sihiri, babu kafirci, babu zuwa gidan boka, to Annabi Muhammad idan kin ci sa'a sai ya zama kina daga cikin waɗanda zai ceta, in da su daga wannan zunubi nasu zuwa ga wato ainihin gidan lada, zuwa ga gidan aljanna. Na biyu, bayan manzo Allah sallallahu annabi ya ba mu labari alqur'ani zai ceto. Annabi yana cewa wato ainihin alqur'anu shafi'an mushaffa, qur'ani waraka ne kuma mai ceto ne. Da haka qur'ani a karan kanshi waraka ne ga dukkan kowane irin ciwo, sannan kuma qur'ani zai zama wato ainihin mai ba da ceto a ranar alkiyama. Annabi ya faɗa mana a hadisi ya ce iqra'ul baqara fa in, ko kuma iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi ko shafi'an li ashabihi. Ko wani ruwaya ta zo da haka. Annabi ya ce ku karanta alqur'ani, an gane ko, domin alqur'ani zai zo a ranar alkiyama, zai zo da kafa, zai zo da siffa, zai zo da sura, shafi'an, yana mai ceto, yana mai wato ainihin warkar da bayi zuwa ga wato ainihin ma'abotansa waɗanda suka ɓata dare da rana suna karanta alƙur'ani. Annabi ce to ƙur'ani zai zo cece su, ma'ana ya warkar da su daga zunubansu, ya wanke su tsaf zuwa gidan aljanna. Allah ka sa muna daga ciki. To da haka kaga alƙur'ani zai yi ceto a ranar alƙiyama. Wannan azumin da muke yi, musamman idan kina yin azumi na nafila bayan wucewar Ramadan, kina yin azumin Litinin da Alhamis, kin mayar da shi ya zama jiki, kina yin azumin wato ainihin a Tasu'a da Ashura, kina yin azumin sittin Shawwal, kina yin azumin Annabi Dawud, a yi azumi yau gobe a sha, kina wato ainihin azumi ila karanci ki azumi uku a wata, ki azumta ayyamul bid ɗin nan, mun gane ko, a kwanaki 12, 14 ga wata ko 15 da 16, an gane ko. Idan kina waɗannan azumummukan na nafila, azumi zai cece ki ranar alkiyama. Bi ma'ana azumi zai zo ya tsaya, sai ya yi iya duk yadda zai yi ya ga ya kai ki gidan aljanna, saboda kina azumta shi, kin hana kanki ci, kin hana kanki sha da wasu abubuwa, kullum kina azumi. Annabi ya ce azumi zai zo ya tsaya sai ya kai ki gidan aljanna. Waɗanda duk annabi suna da yawa ya ambata a hadisi cewa za su yi ceto, to wannan ceton tabbatacce ne kuma zai yiwu. To da haka da ceton manzon Allah sallallahu, da ceton da alqur'ani zai yi, da ceton da azumi zai yi, da ceton da qiyamul layli za ta yi, dukkan waɗannan ceton baki ɗayansu to ba za su yi ceton ba illa bi iznihi. An gane ko? Shine wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina lahu. Ceton mai ceto, kamar ceton manzon Allah, kamar ceton alqur'ani, kamar ceton azumi, da duk wanda ma zai yi ceto kowaye, ceton nashi ba zai yi amfani ba illa liman azina lahu, sai ga wanda Allah ya yi wa izini. An gane ko? Sai ga wanda Allah ya yi wa izini. Da haka sai Allah ya yi izinin ka yi ceto, sannan za ka yi ceto. Sannan kuma Allah ne zai yi umarni da wanda za ka ceta, ba kai za ka zaɓi wanda kake so ko wanda ka ga dama ba. To yanzu ceton ki a hannun wa yake? Ban ji ba. Kun gane ceto hannun wa yake? Shi yasa daga shi ayar da Allah ya karanta wani abu, akwai ayar da ta ce qul lillahi shafa'atu jami'a. Ceton na Allah ne baki ɗaya, ba na kowa ba ne, nashi ne shi shi kadai. To yanzu idan kin tashi neman ceto, gawa za ki nemi ceton? Za ki nemi ceton ga Qur'ani ne? Za ki nemi ceton ga manzon Allah? Gawa za ki nemi ceton? Saboda Allah ne ke ba da izini wa Alƙur'anin ko azumi Ko manzon Allah ko duk wanda zai yi ceto, Allah ne ke bashi izinin ya yi ceto. Idan ya bashi izinin ya yi ceto, kuma Allah ne ke bashi izinin ya ceci wanda Allah yake so. Ba shi mai ceton zai zaɓi wanda ya ga dama ba. Kun ga yanzu da ni zan yi ceton, kun gane ko? In na tashi list, kun ga zan rubuta su sayyada, ko ba haka ba ne? Ita za ta fito number one kafin ma a gangaro su alarama. To amma matsalar shine, in an ce zan yi ceto, ba ni ne zan zaɓi waɗanda zan ceta ba, Allah ne zai ce ina son ka ceci wane da wane da wane da wane. To kenan yanzu mai neman ceto idan ya tashi roƙon ceto, sai ya roƙi ceton gurin wanda ya mallaki wa ceton. Kuna lura kuwa? Kenan sai ka nemi ceton a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Idan Ƙur'ani kike so ya cece ki, kamar ni ina son a ce Ƙur'ani zai cece ni, na san Allah ma haka, malam kai ma haka ko? To kaga sai ka ce to ya Allah, ina so ka sanya ni cikin ceton Alƙur'ani. Idan ba Ƙur'ani za ka roƙa da ba. Idan manzon Allah kike so ya cece ki sallallahu alaihi wasallam, sai ki roƙi Allah, Allah ka sanya ni cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan za ka roƙi ceton a gurin wanda ya mallaki ceto, ba wanda zai yi ceton ba. Da haka duk waɗannan shehunai da aka ce za su yi ceto, mu ba mu da matsala da su, kuma sun daɗe ba su yi ceto ba, su je Allah ya ƙara girma. Ko su akwai shehun da aka ce wai zai yi ceto, wai shi zai zo filin alƙiyama inda kowa zai zo fardan ɗin nan, shi wai zai zo filin alƙiyama da wata riga mai aljihu 70,000. Kun taɓa jin shi ko ba ku taɓa ji ba? Wani shehu ne? Wani shehu ne? Ba in yasu ba ne, mai gidan shi ne. Zai zo da riga mai aljihu 70,000. A kowane aljihu guda ana saka mutum 70,000 a cikin aljihu, kuma zai yi sawu 70,000 aljanna, ya cika ya kai ya dawo, ya cika ya kai ya dawo, sai ya sawu 70,000. Kuma da ya tashi ya ce ƙa'idar wannan ceton shine ba wai mutanen shi kaɗai ba, ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani. Duk wanda ya gan shi ko bai yarda da shi ba, duk wanda ya so shi ko bai yarda da shi ba, duka suna cikin wannan ƙarƙashin wannan ceta. To kaga kuma mu karyata shi ba, ranta dai a ce mun karyata shi, a'a, Allah ya ƙara karama kuma ya je yi ceto yana da kyau. Amma ina sunan shi a Qur'ani? Ina annabi ya ce zai yi ceto? Akwai gurin? Babu. Tunda babu, a bar mu mu tsaya iya ceton manzon Allah. Sai kuma wanda manzon Allah abin da annabi ya ce zai cece mu, mu tsaya iya nan. Manzon Allah zai yi ceto tabbas, to muna son annabi ya cece mu. Kuna so ko ba kwa so? To kai tunda ba ceton annabi kake so ba, kana son ceton shehu ne, ka je ka tsaya ce shehu ya cece ka. Amma mu a bar mu na manzon Allah. Ni dai ina nan tare da shi wallahi, ko Abubakar kuma zai ceto ba na son nashi, ni na manzon Allah nake so. Haka ne ko ba haka ba ne? Ko Sheikh Balalau zai ce to wallahi ba na son nashi, ni na Annabi Muhammadu nake so. Ko Sheikh Kabiru Gombe zai ce to wallahi ba na son nashi, ni wallahi na Annabi Muhammadu nake so. Balantane wani shehu ba da ni ba tare nake da shi ba. Da haka ka riƙe iya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shine kullun rigimar mu da su. Mu muna cewa ne a tsaya iya manzon Allah, duk wani abu a tsaya iya gare shi, duk girman ba ya kare akan shi ba, to ka tsaya iya kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka ceton kowa bai amfani ranar alkiyama sai da izinin Allah. Da haka idan kana neman ceto, ka nema a gurin Allah. Idan Allah ya sa da sunanka, shikenan. Allah ka samu daga ciki.
Amin.
To wannan shine dan ƙarin bayanin da na so in yi akan wannan kalma ta ceto. Abin da ya rage ba mu yi ba a jiya, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Ina jin za mu tashi wa qalu takhadha rahmanu walada, ko ana rama kamar ka karanta ko sai dai kila ana rama ya samu yake maimaita su ko yawa. Ina jin ba sun ko wa qalu takhadha rahmanu walada. Yau za mu gama sura insha Allah tabaraka wa ta'ala.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد أحصاهم وعدهم عدا. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا.
تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا؟
Na'am, takbir. Sura ta ƙare. Allah ka samu dace. Allah ka ba mu ikon fassara daidai. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa qalu takhadha ar-rahmanu walada. Wa qalu suka ce ko nan ne ko? Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada, suka ce Allah Maɗaukakin sarki mai girma da buwaya ya riƙi ɗa. Wannan yana daga cikin maganganun da kafirai suka yi. Allah ce laqad haqiqa ji'tum shay'an idda, sun zo da wani abu wanda yake mai muni ƙwarai ko mai tsananin muni. Takadu samawatu yatafattarna minhu, sammai guda bakwai yatafattarna minhu, suna wato ainihin tsatsagewa minhu sun akan wannan magana, akan wannan da'awa ta cewa Allah ya riƙi ɗa. Watan shaqqul ardu, ƙasa tana wato ainihin tsatsagewa tana kecewa. Wata khairul jibalu haddan, kuma duwatsu suna wato ainihin ƙoƙarin rugurgujewa suna farfashewa, sashi yana tarwatsewa daga sashi. Meye dalilin da yasa sama take ƙoƙarin rugujewa, ƙasa take ƙoƙarin riftawa ta tsatsage, wato ainihin duwatsu suke ƙoƙarin farfashewa? Allah sai ce an da aulin rahamani waladan. Suna yin wannan ne saboda an yi da'awar Allah Maɗaukakin sarki ya riƙi ɗa. Wa ma yanbaghi lirrahman, Allah ya ce kuma bai dace ba da Allah mai rahama an yattakhidha waladan, ya wato ainihin riƙi ɗa. In kullu man fi samawati, Allah ya ce da a ce dukkan wanda ke cikin samai wal ardi da ƙasa, ko kuma in kullu man fi samawati, dukkan wanda ke cikin samai wal ardi da ƙasa, illa atir rahmani abdan, zai zo wa Allah kaɗai ne a matsayin wato ainihin bawa, ba a matsayin wani ko wata tsiya ba. An gane ko? Wa kulluhum atihi yawmal laqad ahsahum, Allah ce laqad haqiqa ahsahum, Allah ce mun kididdige su, wa addahum, kuma mun iyakance su addan iyakancewa. Wa kulluhum, Allah ya ce dukkaninsu atihi yawmal qiyama, za su zo ma Allah a ranar alƙiyama fardan, su kaɗansu, kowa zai zo shi kaɗai tilo. An gane ko? Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati fardan. Allah ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati, sai mun dawo za mu fassara waɗannan ayoyi da suka rage. To za mu fara fassara daga fassarar babanmu a Sheikh Dr. Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta masa. Waɗannan ayoyi na ambata mana a jiya cewa ayoyi ne da babu ayoyi masu tsoratarwa a cikin Alkur'ani da suka kai girman su. Allah Maɗaukakin sarki yana ba da labarin irin hali da yanayi da sammai da ƙasai da duwatsu suke shiga wajen bawa Allah Maɗaukakin sarki kariya Da nuna kishinsu da nuna girmamawarsu da tsarkakewarsu zuwa ga Allah idan an yi da'awar cewa Allah Maɗaukakin sarki yana da ɗa. Idan an jingina ma Allah kishiya ko idan an yi shirka a wannan doron duniyar. Sama tana nuna tsananin kishinta zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki da kuma kishinta zuwa ga manzon Allah, zuwa ga wato ainihin tauhidi, bi ma'ana tsarkake Allah Maɗaukakin sarki akan da'awar da mushrikai da kafirai suke yi akan Allahu subhanahu wa ta'ala. To malam ya ce wato ainihin aya ta farko, wa qalu takhadha ar-rahmanu walada. Wa qalu ay al-kufar min al-yahud wan nasara, kafirai cikin kafiran nan daga cikin Yahudawa da Nasara, ko kuma Yahudawa da Nasara, wa man za'ama min al-arab, da kuma waɗanda suke rayawa daga cikin Larabawa, annal mala'ikata, mala'ika banatullahi, da waɗanda suke rayawa daga cikin Larabawa wai mala'iku ‘ya'ya mata ne na Allah Maɗaukakin sarki. Kenan da'awar Allah na da ɗa yanqasimu ila salasatu a ƙasa.
Ina uwarta?
Da'awar Allah na da ɗa ta kasu gida uku. Akwai masu da'awar, akwai Yahudawa. Yahudawa suna da'awar Annabi Uzairu ɗa ne nawa? Ɗa ne na Allah. Allah ma ya tuna aiko yawwa. Wa qalatil yahudu.
وقالت اليهود عزير ابن الله.
Sai Kiristoci su kuma.
وقالت النصارى المسيح ابن الله.
Kai mana tunanin na uku.
ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Na'am.
اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم. وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا.
Hasbuk, barakallah. Mala ya kawo mana ayoyi guda biyu da Yahudawa da Nasara suke da'awar allantaka ko kuma ɗa ga Allah, suke jingina ɗa zuwa ga Allah. Akwai aya ta uku da zai kawo mana, malam sai fara tunanin ta, inda kuma Larabawa suke raya mala'iku ‘ya'ya ne na Allah. Na farko Allah ya ce, malam ya ce, wa qalu takhadha ar-rahmanu walada. Kafirai sun ce Allah ya riƙi ɗa. To kafiran sai suka ce sun kasu gida uku. Akwai Yahudawa suna cewa Uzairu suka ce ɗan Allah ne. Wani abu ya faru da Uzairu, kawai suka wato ainihin mayar da Uzairu ya zama ɗan Allah. Uzairu Allah ya kashe shi sai da ya shekara 100. An gane ko? Sai da ya shekara nawa? Sai da ya shekara 100. Kwantawa i bacci kawai sai ya shekara 100 a bacci. Na gaya muku tun farkon surar, duk abin da ke ganin ba zai yi ba, Allah zai iya. Duk abin da ke ganin ya fi ƙarfin ki, bai fi ƙarfin Allah ba. Wani gari Annabi Uzairu ya wuce, sai ya kama mamaki. Yanzu wannan alƙarya da ta ruguje ta lalace, gidajen ta duk ya rushe, kamar kai ka ce yan rufa ya shigo ya yi rusa, duk ga gurare a ruguje a lalace. Sai yake mamaki, yanzu nan garin zai iya dawowa ya zama gari, ya zama birni, ya ci gaba. To da Allah ya tashi hikimarsa, sai ya kwanta bacci, sai da ya kwanta kawai Allah sai ya bar shi a shimfiɗa a wannan gurin sai da ya shekara 100. Fa amatahu Allahu mi'ata ami. An gane ko? Babu lokaci a ta kawo ayoyi. Eh, an fahimta ko? Sai ya kwanta a gurin ya mutu shekara 100. Yaran da ya bari ya tafi, da yawa 'ya'yan shi ma wasu sun mutu, an samu waɗanda suka rage sun tsufa, shi kuma yana nan yadda yake, Allah ya riƙe lafiyar shi da jikinsa. Da aka shekara 100 kawai Allah sai ya tashe shi. To amma kafin ya tashe shi, jakin da yake da shi, jakin ma ya mutu, ya rududduge, ya lalace. Dan kawo dai ayoyin nan magani Allah rafa aukan da zai marra ala qaryati.
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها.
Fa amatahu Allah.
فأماته الله 100 عام ثم بعثه.
Qala kam
قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم.
Qala bal labith.
قال بل لبثت 100 عام، فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه، وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس، وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما، فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Wanzur. Falamma tabayyana. A takbir. Allah Maɗaukakin sarki haka ya kawo wannan kisa mai albarka, amma na gaya muku ba za mu kawo ta duka ba saboda lokaci. Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya tashe shi, sai ya ce kam labista, kwana nawa kai a nan gurin, baccin kwana nawa kai? Sai ce labistu yauman aw ba'da yau, ya ce na kwana ɗaya ko biyu ne, ya ce ko dai wani sashi na yini ko kuma yini din kawai. Labista yauman, yini ɗaya, aw ba'da yau, ko wani abu da bai ma kai yini ba. Allah sai ce labista, bal labista mi'ata amin, ka kwanta a nan gurin, ka zauna a nan gurin mi'ata amin, shekara 100. To wani abu da Allah yi na ikonsa da buwayarsa, Allah sai ce fangur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, ka dubi abincinka da abin shanka, bai yi yami ba, bai lalace ba. Wasu malamai suka ce shayi ne, amma shayin Allah ya riƙe zafin shi shekara 100 bai huce ba. Ka gani? In ba Allah ba zai iya wannan. Allah ya ce lam yatasanna, bai abincinka bai yami ba, bai lalace ba. Dan guzurin da yake da shi na abinci bai yi komai ba, ya ɗau shayinsa ya sha, ya ɗau gurasar shi da abincin shi ya ci. Sai Allah ya ce to wanzur ila himarika wali naj'alaka ayatan linnas. Alamar da zaka gane yanzu ka shekara 100, ina dokin, ina jakin ka yake? Jakin ya mutu, ya gaji da jiransa ya tashi, bai tashi ba, ya mutu a gurin. Bayan ya mutu ya yi tsutsa, ya rududduge, tsutsar ta ɓace, ƙashin da fatar duk ya ruɓe, komai ya lalace, ƙashi kawai ya rage a ƙasa. Allah sai ce wanzur ilal izami, ka duba ƙashin jakin naka, kaifa nunshizuha summa naksuha lahama, ta yadda za mu tayar da shi, wato ainihin mu tashe shi yanzu, summa naksuha lahaman, sannan mu lulluɓe shi kuma da wato ainihin mu kasantar da shi da kuma wato ainihin mu lulluɓe shi da fata. Da haka kashin kawai ya motsa, da ƙasa ta motsa kashin ya fito gaba ɗaya, da wanda ya ɓuya a ƙasa duk sai ya fito. Wannan kashin nan ya haɗu da nan, na nan ya haɗu da nan, na ƙafa da ƴan yatsu ko ina ya haɗu, sai ga jaki ya tashi amma kashi babu fata. Sun manaksuha lahaman, sannan Allah ya biyo ya lulluɓe wannan kashin da fata, ya lulluɓe kashin gabaki ɗaya da fata. Bayan ya gama lulluɓe shi, fatar jaki yanzu ta dawo. Sai Allah ya hura masa ne, sai ga jaki kawai ya yi miƙa. Me Allah ya nuna mu annabi Uzairu a nan gurin? Allah ya nuna mai cewa wato ainihin Allah na iya kashe al'umma ko wani gari ya mutu kuma Allah ya tayar da garin. Allah na iya kashewa kuma ya tayar. Falamma ta bayyana lahu, ko lokacin da ya bayyana ma Uzairu, menene?
نعم.
Falamma ta bayyana lahu, lokacin da hakan ya bayyana ƙarara a gare shi, ƙala
قال أعلم أن أعلم
a'lamu, ya ce yanzu na san annallaha ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne akan komai, komai Allah zai iya. Kun yadda zai iya ko ba zai iya ba? Kowa ta yadda Allah mai iko ne akan komai da kowa, ba abin da ya gagara Allah. To nan take shine annabi Uzairu ya tashi, ya hau jakinsa, ya sha shayinsa, ya ɗauko kafa ya dawo gida. Yana dawowa gida ya zo ya ga gari ya canza, al'umma ta canza. Ya je gida ya kasa gane gidansu. Ya je tun a hanya yana ta ganin canje-canje, shekara 100 kaga dole a samu canji yayi. Ah, ya je gidan shi ya ce nan ne gidan shi, aka ce a mun ba mu san wani mai kama da kai ba. Ƴaƴan shi sun mutu, sai saura jikoki.
Ya ce shi nan ne, shi ne Uzairu. Aka ce a ba kai ba ne. Uzairu da ya mutu tun tuntuni, mu ban ma san shi ba. Ga dai littafin shi na muna karantawa. Rigima ta kai har gidan sarki. Aje gidan sarki aka kama bayani, aka ce to ai abin da mu samu a tarihi yanzu abu ne mai sauƙi. In dai shi ne Uzairu, mun san littafin da aso kan mai, kuma ya fi kowa iyawa, kuma ya haddace shi, ya karanta mana muji. Ya kama tilawa, ya kama zubar da karatu. To shine duk sai suka taso suka rungume suka ce dan Allah ne, dan Allah ne. Kun ji yadda abin ya samu asali. An ba dan Allah ba, ya za a yi shekara 100 'ya'yanka da waye duk ga jika kamata rufi ka tsufa? Sai suka ce ai shi ma dan Allah ne. Shine wa qalatil yahudu Uzairu ibnullahi. Yahudawa suka ce Uzairu shi ma dan Allah ne. Da haka wa qalu takhadha rahmanu walada na farko Yahudawa sun ce annabi Uzairu dan dan waye? Dan dan Allah ne. Sai kuma Nasara, su kuma mun karanta kisar a cikin wannan surar, ko ba haka ba ne? Wa qalatil yahud nasara Almasihu bunullahi. Kiristoci suka ce shi ma annabi Isa dan Allah ne. Mun karanta tarihin mahaifiyarsa Maryam, mun karanta tarihinsa yadda aka same shi. An samar da shi ne da uwa babu ɗa. Wannan ya rudar da su, ya rikidar da su, suka mayar da cewa annabi Isa dan dan waye? Dan dan Allah ne. An gane ko? To sai kuma wato ainihin mushirkan Larabawa, in ji Abubakar Mahmud Gumi, malai ce sai kuma su mushirkan Larabawa su kuma suna da'awar mala'iku ‘ya'ya ne mata, mala'iku mata ne, bayan zaman su mata kuma wato ainihin ‘ya'yan Allah ne. Ka tuna gurin ko?
وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون.
Allah ya ce wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inatha. Mushrikan Larabawa suna sanya mala'iku, wa ja'alul mala'ika, suna sanya mala'iku su ce da su inasan, wai mala'iku mata ne. Jibrilu mace ne, malakul mautu mace ne, wane ne mace? Wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inasa, suna sanya mala'iku bayin Allah mai rahama, suna mayar da su wai ƴaƴa mata ne. Sai me? A shahidu khalqahum. Allah ya ce shin kun halarci halittar su ne? Kuna nan aka yi halittar su? Kuna nan Allah ya halicci mala'ikun da kuka ce ƴaƴa ne nan Allah kuma mata ne? Allah ya ce satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Da sannu za a rubuta wannan shaida da kuke bayarwa, kuma za a tambaye ku akan maganar da kuke a ranar alkiyama. Da haka mushrikan Larabawa suka sanya mala'iku a matsayin ƴaƴan Allah, wai mata ne kuma ƴaƴan Allah ne. To nan da Allah ya ce wa qalu takhadha ar-rahmanu waladan, sun ce Allah ya riki ɗa, to ana nufin dukkan dangin waɗannan mushrikai guda uku: Yahudawa da suka ce Uzairu ɗan Allah, Kiristoci da suka ce Isa ɗan Allah ne, mushrikan Larabawa da suka ce mala'iku mata ne kuma ‘ya'yan Allah. Allah ya ce dukkaninsu sun ce Allah ya riƙi ɗa. Sai Allah ya ce laqad ji'tum shay'an idda, ay munkaran aziman. Haƙiƙa tabbas Allah ya ce sun zo da wani abin kyamata mai girma, wani mummunan magana, wata kalma mai muni, inji Allah madaukakin sarki. Allah sai ce takadu bitta'i wa quri'a bil ya'i. Ruwayar da malai karanta ya karanta mana da takadu samawatu. Akwai riwayoyi da su karanta da yakadu, kamar Warshu, kamar Kanun da sauransu. An gane ko? Yakadu samawatu, takadu samawatu, sammai ta yi kusa, daga kada ya kidu. An gane ko? Sama ta yi kusa, ya tafatsarna, ta wato ainihin kece, bi ma'ana ta tsage, ta rubto ma al'ummar duniya. An gane ko? Watan shaqqul ardu, takadu samawatu yatafattarna minhu ko? Watan shaqqul ardu, ƙasa kuma ta kece, ta tsage, ita ma mutane su riƙa rubtawa cikinta. Wata khairul jibalu, Duwatsu su wato ainihin tsatsage su farfashe haddan, an gane ko, ai hatiman, kamar yadda Abdullahi Abu sai fassara, su wato ainihin rushe, su ainihin lalace. An fahimta ko? Me dalilin da yasa sama da ƙasa da duwatsu suke ƙoƙarin rugujewa da farfashewa da rushewa da lalacewa? Allah sai ce an da aulin rahmani walad. Saboda ana da'awa, ana yin kira a coci-coci, a gurare, a kasuwanni, ana cewa Allah ya riƙi ɗa, an da aulin rahmani waladan, suna cewa wai Allah ya riƙi ɗa. Allah ya ce kuma wa ma yanbaghi lirrahman, kuma bai dace ba da Allah madaukakin sarki mai rahama, ai wa ma yaliqu bihi zalika, hakan bai dace da Allah ba, ai yattakhidha waladan, a ce Allah ya riƙi ɗa. Allah bai da buƙatar ɗa. Allah mai zai yi da ɗa? Ana riƙon ɗa ne don ya taimaka maka, ana riƙon ɗa ne don ya maka hidima ko ka mai hidima, ka samu mataimaki a nan duniya, ka samu khalifa magaji. Allah bai da buƙatar wannan. Wa ma yanbaghi lirrahmani, bai dace da Allah mai rahama ba, ay yattakhidha waladan, ya riƙi ɗa. In kullu, ai ma kullu fi samawati wal ard, dukkan abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin kasai, illa atir rahmani abdan, zai zo ma Allah ne a matsayin zalilan khadi'an yawmal qiyama, zai zo wa Allah ne a matsayin wulakantacce, kaskantacce, mara kima, mara daraja a ranar alkiyama. Zai zo ne a matsayin bawa. Daga cikinsu akwai shi Uzairu, akwai Isa din. Dukkan su ranar alkiyama za su zo ne a matsayin bayi, ba a matsayin Allah. Za su zo a matsayin bayi ne, ba ma akan kujerarsu ta manzanci ba. Za su zo ne a matsayin bayin Allah. Dukkan su za su zo ne a ranar alkiyama a matsayin abdan, bi ma'ana bayin Allah. Babu wanda zai zo wa Allah ranar alkiyama da wata kujera wadda ba kujerar bawa. Kowa zai zo ne a matsayin bawa. Kaga yanzu annabawa ake magana, ba wasu shehu ne ba. Ba wani shehu da zai zo da wata riga, kowa bawa zai zo. Wa kulluhum atihi yawmal qiyama. Allah ya ce laqad kai ko laqad ahsahum wa addahum adda. Laqad ahsahum, haqiqa Allah ya kiyaye su, wa addahum, kuma ya ƙirga su, ya kididdige su, addan kirgawa ko kididdigewa. Ai fala yakhfa alaihi, babu wanda ya wato ainihin koyu a gare shi. Dukkanin bayi din babu wani mutum guda da ya koyi a gurin Allah madaukakin sarki, ko ya wato ainihin Allah ya kasa kiyaye shi, ko kuma Allah ya kasa ƙididdige shi, babu shi daga cikin bayi. Wa kulluhum, dukkanin bayi, atihi, za su zo wa Allah ne yawmal qiyamati, a ranar alkiyama, fardan, su kadai, ai bila malan wala nasiran biman za su zo ne wato ainihin babu kuɗi, babu wani mataimaki wanda zai hana a yi musu hukuba ko a yi musu azaba. Kowa zai zo wa Allah shi shi kadai ne. Shine wato ainihin Allah ya ce yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi, yau mai firul mar'u.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Allahu akbar.
وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة.
Allahu akbar.
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر.
A takbir. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana ranar alkiyama kowa shi kaɗai zai zo. Allah sai ce yau mai firul mar'u min akhi, rana ce da mutum ya firru. Kun san ya firru ai? Me ya firru?
Yau mai firru, me ya firru? Gudu kenan. Daga kin da ce ya firru, ai kin san gudu ake nufi. To yau mai firru mar'u min akhihi, rana ce da mutum yake gudu ya bar dan uwansa. Mutum zai gudu ya bar dan uwansa wanda dan uwansa ne a duniya. Wa ummihi wa abihi, mutum zai gudu ya bar uwarsa, ya bar ubansa. Kaga ya firul mar'u min akhihi, mutum zai gudu, kowa ya gudu ya bar kani, ko kani ya gudu ya bar wa. Wa ummihi wa abihi, ɗa zai gudu ya bar uwarsa, ya bar ubansa. Ai tunan duniya da haka tana faruwa. Ƴaƴa nawa suka gudu suka bar iyayensu cikin wahala? Ba a samu. Ita uwar ce ba ta iya gudu ta bar shi. Amma za mu zo yanzu makaranta ki ji ko uwar a ranar alkiyama, saboda bala'in alkiyama bala'i ne, ko uwar sai ta gudu ta bar ɗanta. Na ba ku labarin matar da suka yi accident a nan gurin, ta suma da ɗanta ko ya, amma tana farfadowa, bayan ta farfado tana farkowa cewa ta ina ɗana, saboda tsabar soyayyar ɗa da mahaifiya, uwa da ɗanta. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, bala'in alƙiyama sai uwa ta gudu ta bar ɗan, sai ta fuske shi, ta jefar da shi, ta yi yamma ya yi gabas, ko ta yi gabas yi yamma. Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin.
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhan nasu, ya ku taron mutane. Nan Allah ya kira kowa. Allah ya ce ya ku mutane, ittaqu rabbakum, kowa ya ji tsoron ubangijinsa. Kamar wani ya yi tambaya, dan me za mu yi tsoron Ubangiji? Allah ya ce inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Girgizar ranar alkiyama, tashin hankalin alkiyama, Allah ya ce shay'un, wani al'amari ne azim, mai girman gaske. Allah ce wani al'amari ne mai girma, baki taba ganin wani abu da ya kai girman shi ba wani tashin hankali. Duk tashin hankalin da ki sani bai kai tashin hankalin alkiyama ba. Shi yasa ita alkiyama ita ce uwar duk wani bala'i, duk wani tashin hankali da ki taba gani, to alkiyama ce uwar shi. Wannan tashin hankalin ƙarami ne akan ranar alkiyama, ƙarami ne. Allah ce inna zalzalata sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin. Ranar da za ka ga dukkan wata mace mai shayarwa, matar da ta mutu da ciki ko wata ta mutu da ɗanta jariri, za ta tashi da shi ranar alkiyama ko ta haife shi a ranar alkiyama. Allah ya ce yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin, ko wata mai shayarwa za ka ganta amma arda'at, akan abin da take shayarwa. Yawma tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, ranar da kowace mai shayarwa take jefar shi da tadhhalu, take wurgar da abin da take shayarwa. Ga ɗanki zaki ɗauka ki jefar da shi, ki haife shi, ki tashi ki bar shi a gurin ki yi gaba. Masifa ta kai masifa ko bata kai ba? Yawma tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tadau kullu zati hamlin hamlaha. Kowace mai ciki kuma za ta ije abin da take ɗauke da shi na ciki, za ta ije shi ta yi gaba ta bar shi. Wataran nasu sukara, za ka ga mutanen duniya duka a ranar kowa na cikin buguwa da ɗimuwa da surutu da magagi. Wa ma hum bi sukara, amma Allah ya ce ba giya suka sha ba, ba su sha giya ba, ba su sha totalin ba, ba su sha amozalin ba, walakin na azaballahi shadid. Allah ce azabar Allah ce kawai ta yi tsanani. Kowa za ka kamar ɗan giya, Wannan yana bugun wannan, wannan yana taɓa wannan, wannan yana surutai, wannan yana maganganu, ba ka gane abin da kowa ke cewa saboda bala'in alkiyama. Walakin Allah, walakin azab Allah shadid. Shi da Allah ya ce yawma yafirul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Allah ya ce wa sahibatihi wa banihi. Me sahiba? Na mata fa za ta gudu ta bar mijinta, miji ya gudu ya bar matarsa. Har da ke ko? Ka gani? Duk wannan soyayya ta duniya haka za a gudu a bar juna. Wallahi da soyayya ta kare. Yana "I love you", kina ni ne gudu ni da "I love you". Kina "My sweetie, my princess, my wane ne", kina a'a ni ka ƙyale ni. Wallahi wa sahibatihi wa banihi. Allah ya ce li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Kowane mutum a wannan yinin sha'anun yana sha'aninsa. Kowane mutum a lokacin sha'aninsa ne ya dame shi. Kana ji da matsalar ka, ba ruwanka da na matarka. Matarka na ji da matsalar ta, ba ruwanta da naka. Ɗanka na ji da matsalar shi, ba ruwan shi da naka. Kowa sha'anin gaban shi ne ya dame shi. Kowanne sha'aninsa ya wadace shi. Wannan ranar kowa shi kaɗai zai zo, kowa ta kan shi yake. Shi yasa ƴaƴa su amfani iyayensu a nan duniya. In baki amfani iyayenki ba, lahira kowa bai amfani kowa. Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati fardan, ay bila malan wala nasiran, ba mai taimakon kowa. Kun san dalilin guduwar sayyida? Shine shi mijinki da yake gudu ƙoƙari yake, ya san akwai wasu haƙoƙinki da yake cinye miki. To yana gudu kar ku haɗu ku ce ina bashin kaza, ina haƙƙina kaza, ina kaza da sauransu. Ki tono mai allura da tono garma. Da haka yake gudu kar ba ku haɗu, wai ɗan abin da yake da shi ya samu ko zai tsira. Ke ma in kin gudu, wannan hana shi ƙara aure da kika yi da abubuwa, kin tabaibaye shi, kin cushe shi, kin zalunce shi. Duk wanda ya mutu da mace guda, kai ka san ba yadda ya so ba. Shugaba, haka ne ko ba haka ba ne? To kina ƙoƙarin kai a tono wannan matsalar, hajiya, sai ki gudu. Ƴaƴa akwai haƙoƙi nasu akan ƴaƴansu, iyayensu, akwai na iyaye a kansu. Kowa yana gudu kar a tono wani haƙƙi. Wallahi ɗalibai in su ga malamin su ma su gudu. Akwai haƙƙin kuɗin makaranta, akwai matsaloli kaza, akwai kaza. Malami ma ƙila in ya ga ɗaliban shi ba yawa, shi ma guduwa zai yayi wuf inda sai yana. Allah ka sa mu dace. Ƙila shi ma ya karantar da su wani abu, shi bai yi aiki da abu mai je karantar da su. Yana ƙoƙarin su ce malam ashe har da kai. Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati fardan, kowa zai zo shi kadai. Innal ladina amanu, Allah ya ce sai dai waɗanda kawai suka yi imani, Allah ka samu daga cikin su. To wannan alƙiyama haka kowa zai tashi. Shine ma da ya taka mana ayyukuna ji yawma tubula sara'ir, ranar tonan asiri. Tona asiri ake yi. Abin da ki daga ke sai wani, har ki koma ga Allah ya riƙe miki sirri, to ranar sai Allah ya tona shi. Shi yasa ko sirri za ku yi da wani, ku tabbatar alkhairi za ku yi. Kar ku je ku ɓoye ku yi sharri. Allah zai tona shi yawma tubula sara'ir, ranar da yake buɗe duk wani asiri. Kun yi ne kila dan ku ɓoye ma wani, to sai Allah ya tare shi a alkiyama, ga shi ga ƴaƴan shi, ke ga ki ga ƴaƴan ki ga kowa, Allah sai ya tona abin da kuka yi. Yaushe kaga ai an ji kunya, ai ya fi kunya duniya. Dan tun daga Adamu har zuwa mutum na ƙarshe na duniya, kowa na gurin za a tona wannan sirrin. Ana ganin ki da mutunci, kin je kin ɓoye kin yi ba daidai ba. Ka san wani zai ɓoye ya ƙarya, ima wani ƙarya. Abu kaza ta ce wallahi ƙarya ne, ba haka ba ne, kuma haka ne. Ko kuma abin ba haka ba ne, ta ce haka ne. Duk ba ana samu ba. Allah zai tona ranar alkiyama. Shine yawma tubla sara'ir, zai tona wannan sirrin. Duk abin da kuke ta ɓoyewa, ka san wani al'amarin sai wannan in ya ce kaza ka ji kamar shi ke da gaskiya, wannan ma in yi magana ka ji kamar shi ke da gaskiya. To ba ka gane wani abu sai ranar alkiyama. Ga wanda yi maganar a ce eh an ƙaryata, ga wanda yi magana a ce shine da gaskiya. Ranar Allah sai ya tona, sai a gano waye mai gaskiya, waye maƙaryaci.
Dan kare kanki, karki je ki wa wani ƙarya. Dan kana ƙoƙarin kare kanka, kanka je ka faɗi abin da ba haka yake ba. Yawma tubula sara'ir kenan. Fama lahu min quwwatin wala nasir. Dan adam a ranar bai da wani ƙarfi, bai da wani mataimaki. Alƙiyama kenan. Aisha a hadisi, Allah ya ƙara mata yadda, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wannan ranar ta alƙiyama kuma kowa zai wayi gari ya tashi ne a filin alƙiyama, zai tashi ne tsirara, maza tsirara, mata tsirara. Ai dama ba wanda ya zo da riga. Duk dan da kiji an ce ya zo da riga ko da wando, ƙarya ne. Kowa tsirara yake zuwa, kuma kowa tsirara zai koma. Tsirara muke koma ko ba tsirara ba ne? A kila kici ana sa likafani, wani likafanin ya daɗe a kabarin, in bai samu ƙasa mai kyau ba da yanayin guri mai kyau, billahi lazi ya daɗe sati ɗaya ya lalace. Wannan zafin ƙasar an zuba, ga ɗan adam, ga naman ki ya fara wari, ga ƙasa an zuba, an ɗinke, an kuma ɗinkewa. Na rantse da Allah, wani likafanin sati ɗaya ya isa ya tashi aiki, ya yayyage, ya rube, ya jigwargwaje, ya lalace. Tsutsotsi sun balla shi, sun fara cin naman jikinki. Tsiraran nan da ki zo duniya haka za ki koma. Aisha ta ce, ya Rasulullahi, a tashi alkiyama maza da mata tsirara ba matsala? Annabi ce, Aisha, kin tabbata yarinya. In ba ke ba, wa ke tani irin tashin hankalin alkiyama? Wa ke tani ma wannan namiji ne, wannan mace? Ai ana zaune lafiya da ake bambancewa. Amma yanzu aka ce ga bom nan, an saki bom nan gurin, tsakani da Allah wata nan ta kaina za ta zo ta mutu wuce. Haka ne ko ba haka wani? Allah, wata kafin na fita ta riga da fita. Ba za a ce ba za a tsaya mala ya tsira mata kuma ya dan samu ya fita. Yau za wata ba ce irin su Baba Ali da kake ganin ta kamar ba ta da kafa, na rantse da Allah in ce wani tsalle, duk wannan kafa da take kuka, wallahi sai ka ga ta haura katanga. In ana zaune lafiya ne ake tantancewa wannan namiji ne, wannan mace. Amma tashin alkiyama namiji zai tsaya kusa da mace bai ma san mace ba ce, mace tsaya kusa da namiji bata ma san namiji ba saboda bala'in alkiyama. Li kulli imri'in minhum sha'anun yughnihi. Kowanne mutum a ranar al'amarin gaban shi ne ya dame shi. Allah ya ce wujuhu yawma idhin musfira dahikatun mustabshira. Amma fa akwai fuskokin da a ranar suna wato ainihin sheƙi, suna walwali, suna wa ƴan uwansu bushara. Allah ka samu na daga ciki. Akwai wanda kuma za ka sun ɗinke, suna cikin fushi da ɗacin rai da baƙin ciki da masifa da bala'i. Allah ka kare mu. Allah ya ce wa kulluhum atihi yawmal qiyamati fardan. Allah sai ce innal ladina amanu. Sai Allah ya istisna'i. Allah ya ce sai dai waɗanda suka yi imani wa amilu salihati, suka yi aiki na ƙwarai a nan duniya, sayaj'alu lahumur rahmanu wuddan. Allah madaukakin sarki mai rahama zai sanya wato ainihin yadda zuwa gare su, zai sanya soyayya bayi zuwa gare su. Hadisi ya tabbata daga Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda. Shi ne ai Malam Abubakar Mahmud ya ce fi ma bainahum yatawaduna wa yatahabuna wa yuhibbuhum Allah ta'ala. A tsakaninsu za su riƙa son juna, suna ƙaunar juna. Ka'ida mai imani ana son ya so dan uwan shi mai imani. Shi sa Annabi ya ce masalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim. Annabi ya ce kamasalil jasadil wahid idza ishtaka minhu udhun tada'a lahu sa'iral jasadi bis-sahari wal humma. A saurara, Annabi ce misalin mumini wajen yadda suke son junansu da ƙaunar junansu, masalul mu'minina fi tawaddihim, wajen ƙaunar junansu da Allah yake sawa a tsakaninsu, Allah ya ce ka masalul jasadil wahid, kamar misalin jiki guda ɗaya ne. Idan shtaka minhu udhun, idan wata gaba a cikin jiki ta kama ciwo, kamar ciwon ɗan kaskare ko ɗan kaskara, idan ya kama mutum da ciwo ko me sunayen shi na ko to ana kira, ya danganta da yanayin ɓangarorin. Idan ya kama ka, ni ban taɓa ciwon ba, Allah ka tsare ni. Wanda bai taɓa ba, Allah ya tsare shi. Wanda ya taɓa yi, Allah ya kare shi. Har ba ka taɓa yi, ka taɓa yi, to ka kai kamata ka ba da labari. Kai ma ka taɓa yi, ka gani shugaba kin taɓa yi ciwon ɗan kaskara har sau nawa? Ɗan kaskare ko ɗan kankare? To duk dai ɗaya ne dai.
Ya danganta ne. Hausa ku ce can. Eh? So uku shugaba. Kina iya bacci? To lokacin da ki dan yatsan nan kawai yake, dan yatsan ne kawai yake ciwo, ko dukkan cikin yana ciwo? Gaba ɗaya ko? To annabi ce kamar jiki ne, wata tsoka ko wani ɓangare na jiki ya samu da ciwo, sai dukkan jiki ya ɗauka, kamar misalin wannan ciwo. To ana son duk musibar da ta shafi mumini ka ji kamar ta shafe ka. Idan kishiya ki ba ta da lafiya, ki ji kamar ke ce ba ki da lafiya. An gane ko? Ina mama Ashiru? Ta gane karatun? To haka ake so. Idan wani naka bai da lafiya ko yana da rashin lafiya, ka ji kamar kai ne baka da lafiya. Wannan shine misalin son da Allah yake so mumine su wa junansu. Idan mara daɗi da ciwon duk ya shafi kowa da kowa. To nan da Allah ya ce innal ladina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aiki na ƙwarai, sayaj'alu lahum, Allah zai sanya a gare su, Allah ar-Rahmanu yaj'alu lahum, zai sanya a gare su wuddan, zai sanya soyayya da ƙauna a tsakaninsu. Shi yasa idan kaga baka son mai imani dan uwanka, kai naka imanin akwai abin zargi. Idan malami bai son ɗalibansa, akwai zargi. Idan ɗalibai ba sa son malamansu, akwai abin zargi. Ɗaya cikin su imani shi imanin ƙarya ne. Alaramma dole so alaramma ɗan uwansa. Mai imani dole so ɗan uwan shi mai imani, wannan dole ne. In ba haka ba, to akwai zargin rashin imani a ɗaya daga cikin ɓangarorin. Allah maɗaukakin sarki ka dace da. To wannan haka mai da'awa dole zai so dan uwan shi mai da'awa. To wannan sai da Allahumur Rahmanu wuddan din. Abi Hurairah ya fassara wannan ayar da wani hadisin shi ingantacce. Idan Allah madaukakin sarki yana son bawa, annabi ya ce Allah zai umarci wannan, Allah zai umarci, zai kira mala'ika Jibrilu. Idan ya kira mala'ika Jibrilu, sai ya ce da shi, ina son wane ɗan gidan wane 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 wane. Sai ya ce kai ma ka so shi. Jibrilu sai ya so shi. Idan Jibrilu ya so shi, sai Allah ya ce to ka je ka gaya wa ahalu sama'i duka su so wannan bawa. Annabi zai je ya gaya mala'ikun sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, har zuwa sama ta bakwai. Allah yana son wane dan wane saboda yana son Allah, yana son manzon Allah, kuma ku so shi. Mala'ikun sama sai su so shi. Idan mala'ikun sama su so shi, Allah zai ce da Jibril, to ka sauko duniya ka yi shela ga al'ummar duniya kowa ya so wane. An gane ko? Kowa ya so shi, hatta halittun da suke cikin ruwa. To idan mala'iku sun zo sun yi sanarwa, tunda ni da ke ba ma jin maganar mala'iku, Allah bai kaddara haka ba. To Allah sai ya saukar da yarda a cikin zukatan bayi, sai ka ji kawai ka da su kana son wani. Kuma soyayya ce ta tsakani da Allah, ba kuɗi ya baka ba, ba wani abu ya maka ba, sai ka ji kawai kana son shi. Shi yasa daga cikin magabata, idan mutum ya tunkaro su kawai suna gane wannan masoyinsu ne. Idan mutum ya tunkaro ka sai ka ji a zuciyarka kana son shi, to ya nuna shi ma yana son ka. Duk wanda ka ji kana son shi, yana son ka. An gane ko? Sai Allah ya sa yarda a cikin zukatan bayi, sai bayi kowa ya je yana son wani. An gane ko? Akwai waɗannan soyayya daga cikin bayi, haka Allah ya shimfiɗa ta. Allah ka yarda da mu, Allah ka so mu, Allah ka amintar da mu baki ɗaya. To shine sai ya ji Allahumur Rahmanu wuddan. Sai Allah ma Allah malam sai ce fa inna ma yassarnahu bi lisanika. Lallai haƙiƙa Allah madaukakin sarki ya yassare wannan alƙur'anin, ya sauƙaƙe shi, ya yassare shi yassarewa bi lisanika, da harshenka, litubashshira bihi almuttaqina. Allah yayi haka ne dan ka yi wa masu taqwa bushara da wannan alƙur'anin. Almuttaqina ay alfaizina bil imani, waɗanda suke masu rabautuwa da imani, wal amilina bi muqtada shari'a, masu kuma yin aiki da abin da shari'a ta zartar da shi. Allah ya sauƙaƙe alƙur'ani ne ya zama mai sauƙi. Shi yasa Allah ya ce wa laqad yassarna alqur'ana lizikri fa hal min muddakir.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Allah ya ce walaƙad haƙiƙa yassarna alqur'ana, Allah ya ce mun sauƙaƙe alƙur'ani mai girma, fa hal min muddakir, shin akwai wanda zai yi ƙoƙarin haddacewa, ya yi ƙoƙarin karancewa? Ba ku ce bai ba jama'a, za ku yi ko ba za ku yi ba? Allah ya sauƙaƙe alƙur'ani sauƙaƙewa, amma ƙila duk taron nan ƙila bai kuka samu mutum biyu ko kuma haddata alƙur'ani. Shugaba, za a samu mutum nawa? Kuma Allah ya ce wa laqad yassarna alquran, ya ce fa inna ma yassarnahu, mun sauƙaƙe shi. Allah ya ce bi lisanika yassarnahu ɗin nan hudin ya udu ila alquran. Allah ya sauƙaƙe alqur'ani wajen karantawa. Ya ce wa laqad yassarna alqur'ana, na sauƙaƙe, na yassare karanta alqur'ani, fa hal min muddakir, akwai wanda zai ƙoƙarin karantawa da haddacewa? Yanzu da a shekarunki da tun da ki taso kike koyan Qur'ani kike hadda ko aya ɗaya ɗaya kike yi, da yanzu kin haddace shi. Allah ya sauƙaƙe ko bai sauƙaƙe ba? Za ka iya ɗauka aya ɗaya, ba a ce sai ka ɗau 60 duka ba. Ki ta maimaita ta, in ta zauna ki ɗau ta biyu, in ta zauna ki ɗau ta uku. Sauƙaƙewa ne ko ba sauƙaƙewa ba ne? Mutum nawa ne, mutum nawa suka fara karatu da shekarunsu, amma kuma suka kai ga gaci sai da suka soke alƙur'ani? Kuna jin kisar da ake karantawa ta Usman bin Fodiyo da ɗan uwansa Abdullahi Gwandu. Tafiya suke sai suka wani tsoho dattijo ya tsufa tukub tukub yana jiran mutuwa, amma sai je ya ɗau allo ana biya mai alu an baki wauzal ba alu baƙilallan haƙuri yana koya. Ko da suka zo wucewa sai suka dattijo ya kafa allo yana alu an baki wauzal. A sai Abdullahi yake kaga wani makararren tsoho, wannan tsoho ai ya makara, sai da ka kusa mutuwa gemu ya fari ko ina fari, kana rawa kana jiran mutuwa ta zo ko yau ko gobe ka zaka kama alu an baki. Inda yaushe ka gama alu an baki wauzal ba alu bakilallan haƙuri mun jaye shin mai ruwa ya damu da hannu, yaushe ka gama da su? Yaushe ka gama su ya damu su hannu har sannan har ka shiga? Yaushe har ka gama da su sannan ka shiga wato ainihin Ƙur'ani? Yana ganin ya makara. Malam sai ya ƙyale shi, bai ce da shi komai ba. Sai da suka je suna tafiya sai suka iske wani tsoho ya tsufa tukub kamar wancan tsohon, shi kuma gashi nan yana kaɗa garaya. Kun san garaya? Kun san giraya? Kun san garaya? Ke yarinya ce ba ta san garaya ba, sai dai manya da sosai. Ke kin san garaya? A shugaban ke aikin sani ai, ni da na sani ba da dare ke da kin haife da so nawa. Garaya wani kamar masu kaɗan gurmi ɗin nan, wani itace ne ake ɗaɗɗaure shi da wasu robobi, sai a ɗan samu wani ɗan ƙyalle haka, ana kaɗawa ana rawa, ana kaɗawa, shi mai kaɗan yana ba da waƙa ana amsawa. Sai suka samu wani tsoho dattijo ana kaɗa garaya, mata da maza ana rawa. Sai Usman ɗan Fodiyo sai ya taɓa shi, sai ya ce da shi to ka gama kararren tsoho nan. Tsohon da ya tsufa har yanzu yana harkar kaɗe-kaɗe da rairaye, kin yi shekara 50 har yanzu kina jin waƙa, ke ce makararriya. Tsohuwar da ta tsufa har yanzu da ita ake kallon su sangaya su Izzar So, har yanzu bata san ta tsufa ta kusa mutuwa ba, ita ce makararriyar tsohuwa. Tsohuwar da ta tsufa amma har yau tana shiga harkar yara, harkar duniya, ta ki gane cewa kabari za ta, ta kama istighfari, ta kama tuba akan kurakuran da ta yi a baya, ita ce makararren tsohuwa. Amma tsohon da kina da shekara 50 ko 60 ko 70, amma kika koma fara koyon alifun ba'un ta'un sa'un jimun, billahi allazi la ilaha illa huwa, baki makara ba. Tsufa ki ta yi albarka, amma kin tsufa kina harkar yara, harkar ƙuruciya, za ki mutu ki tafi yar wuta, ki tafi wuta a banza a wofi.
Wacce bata san ciwon kanta ba kenan. Amma tsufa ya zo da alkhairi, ki cika ki mutu kina zuwa gurin tafsiri, kina zuwa koyan alkur'ani, kina zuwa koyan hadisi, kina zuwa koyan da ki bautawa Allah, to tsufa mai kyau kenan. Da haka dukkanin ku ba wanda ya makara a nan gurin, kar ku ɗauka kun makara. Makara shine ki mutu baki koma makaranta ba, baki gyara ba, to asalin makara kenan. Wai kuna fahimta kuwa? Amma wanda ya ka mutu a halin yana nema bai makara ba. Kuma na rantse miki da Allah, ga alarama nan, annabi cewa i almahiru bil qur'an ma'a safaratul kiramil barara wallazi yatata'atu fihi lahu ajrani. Idan ka zama gwani, ka zama ƙwararre da kake da tare da mala'iku masu albarka masu karamci. Idan kina koyo kina shan wahala a biya miki ki kasa ɗauka, annabi ce wallahi kina da lada guda biyu. Haka za a waye gari kina tara lada biyun nan, billahi lazi ko da za a ji alƙiyama kin ma fi wasu. Lada biyun nan akwai wahalar da kike sha wajen koyon karatun, a ce alifun, a ce ba'un, ki ce ta'un, a ce ha, a ce ha, ki ce ha. Kin kasa faɗan daidai, lada ne na musamman, kuma kina da ladan da gwani ma zai samu duk harafi ɗaya lada 10. Akwai asara. Allah ya sauƙaƙe Alƙur'ani, Allah ce fa hal min muddakir, su waye za su karanta shi? Ina kuke? Ku yi wa Allah alƙawari. Shi yasa duk da yawa sahabban nan ai ba wai yara ba ne, su Abubakar da kuke ji, duk su Umar, duk suna da shekarun ku suka musulunta, amma suka riƙe Qur'ani su dinga karantawa. Amma kun yi zaune gashi nan. Allah ya sauƙaƙe Alƙur'ani don masu karantawa. To sai kuma Allah ya ce bilisanika, shi kuma Alƙur'anin Allah ya so sauƙaƙe shi ne da harshenka kai manzon Allah. Wannan harshe ne na manzon Allah? Ai Arabi, shine harshen Larabci, ai lugatuka al-arabiyya, yaranka na Larabci. Allah ya faɗa gurare da yawa, ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyya.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ba sai mun gamsu ba.
ألف لام را. تلك آيات القرآن وكتاب مبين.
Na'am.
إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan, mun sanya wannan alqur'ani ya zama qur'ani ne balarabe, bi ma'ana an saukar da shi da yare, da language na Arabic, na Larabci. Ba a saukar da alqur'ani da Turanci ba, ba a saukar da alqur'ani da Faransanci ba, ba a saukar da alqur'ani da Yarabanci ba, ballantane Hausa, ballantane Idu Bagi, ballantane Gade ko wani yare. Allah ya ce qur'anan ne arabiyyan. To me dalili? Allah ya ce walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan laqalu laula fussilat ayatu.
ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا
Laqalu laula fussilat ayatu a'jamiyyun wa arabi.
ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته.
Fussilat A'jamiyyun.
أعجمي وعربي.
Qul huwa.
قل هو للذين آمنوا
Hudan wa shifa.
قل هو للذين آمنوا
Hudan wa shifa. Takbir. Kila wani zai tambaya, na taɓa attending ɗin wani tafsiri, wani karatu. Ayi bayanin wasu annabawa, irin dattijan na haka masu zama karatu ba a yi karatu ba, an manyanta yanzu an zo dai a matsayin makararru ba makararru ba. An gama karatun annabawa, annabi wane kaza, annabi, sai ya ce wai Allah gafarta malam, sai shi tambaye shi a nan shine wai annabawan nan babu wani annabi da ya taɓa turowa Bahaushe ko baƙar fata, wai duk Larabawa ne? Majalisi yaka bige, aka kama dariya, sai ya kama faɗa abin ka da wanda bai sani ba. Ita shi tambaya ya za a mai dariya, shi tambaya yake yi. To kaga wani zai iya tambaya ce, ah, me yasa ba a saukar da Alƙur'ani da Turanci ba, ko a saukar da Alƙur'ani da Hausa, ko a saukar da Alƙur'ani da Yarabanci ko wani yare?
Sai Allah ya ce dalilin da ya sa ya zama Qur'ani ya zama Qur'anin Arabiyyan, Annabi Muhammadu ai balarabe ne. To walau ja'alnahu Qur'anan a'jamiyyan, da Allah ya mayar da Alqur'ani sai ya sanya Qur'ani ya zama ba ajame. Ba ajame shine language ɗin da ba larabci ba, kowanne ya shiga. To da Qur'ani ya zama ajami ne, bi ma'ana yaren da ba larabci ba, laqalu, da su larabawan da annabi ya taso a cikinsu, tun da shi balarabe ne, da cewa za su yi laula fussilat ayatuhu. To ta yaya ayoyin shi za su fito karara? Ya za a iya gane karatun? Balaraban mutum kuma Qur'ani ba larabci ba, ga shi balarabe amma littafin shi kuma turanci, to ta yaya za a iya bayani? Amma sai Allah ya saba annabin balarabe ne kuma Qur'anin balarabe. Wanda ce to dan me aka yi annabin balarabe, Qur'anin balarabe? Su ma larabawan shi kadai ne a ta duk kabilar larabawa, duk yaren nasu ba su taɓa samun wani annabi ba in ba Annabi Muhammadu ba. Shi ne karan farko annabin da Allah ya yi a cikinsu. An gane ko? Allah ya girmama su ne a matsayin su zama yaren da ya fi kowane yare albarka kuma cikin yaruka da za su kare duniya da shi. Sai ya tayar da Annabi Muhammadu a cikinsu, sai kuma ya zama Ƙur'anin yaren su ne. Amma da yawan annabawa ba larabawa ba ne, da yawan su banu Isra'il ne, wasu Yahudawa ne, wasu kuma wato ainihin sun zo cikin banu Isra'il ne. An gane ko? Da haka mun karanta kuma tarihin su a baya. Annabi Muhammadu ya zama balarabe kuma ya zama wato littafin nashi ma balarabe. To da littafin nashi ba balarabe ba ne, waɗanda ba larabawan cewa za su yi laula fussilat ayatu. Sai Allah ya ce to a ajamiyun, bi ma'ana a ajamiyun wa arabi, kamar yadda ya zo a wasu ruwayoyin ko, amma ruwa mata harfu zaka wato ainihin tashilin din hamza ɗin tafi, sai ka ce a ajamiyun wa arabi. Shin Qur'ani balarabe ne ko ajami ne? Qur'ani balarabe. Allah ya ce ajamiyun wa arabi, sai ce qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa. Ka gaya musu shi alqur'ani ga masu imani shiriya ne kuma wato ainihin waraka ne. To sai ya zama Qur'ani da larabci ne kuma don Allah ya kalla, ai kuna karanta ran mai fassara da Hausa ko mai fassara da Turanci. Qur'ani in dai ba da larabci ka karanta shi wallahi baka kware mai ba. Yanzu ba ku je da alarma yake karanta ba ku ji daɗi ba, saboda in dai ba da larabcin ka karanta ba baka kware mai ba. Shi yasa dai zaki kiyaye karatun Qur'ani ki je ki yi. To kuma sauƙaƙe wanda Allah yi wa Alƙur'ani. Yau in ai musabaka duk da ake ta duniya sai ka samu zai wahala kaga wanda zai ɗauna ɗaya a musabakar ma wai balarabe. Wai dan yaran ba namu ba ne bai hana kuma mu koya mu iya ba. Za mu koya mu kware sama da su larabawan. Yau waɗanda suka fi kowa karatun Alƙur'ani a duniya ba larabawa ba ne, ba larabawa ba ne. An fahimta ko? Ba larabawa ba ne. Za a yi musabaka a shekara kamar 5 ana yi ta duniya, kaga na ɗaya, na biyu, na uku babu balarabe ko ɗaya. Hatta 60 da tafsiri sai kaga irin position na biyar ko na huɗu can ka samu balarabe ɗaya, sannan ka kuma ji an tsallaka. Daga a takbir, daga cikin albarkar da Allah ya yi wa ƙasarmu Najeriya, akan shekara 5 a jere da juna ɗan Najeriya yake ɗaukar position ɗin na ɗaya ko na biyu ko na uku. Akan yi shekarun da duka position ɗin uku kaf mu muke ɗauka. Kaga 60 da tafsiri namiji, 60 da tafsiri ɗan Najeriya, 60 ɗan Najeriya, 40 ɗan Najeriya. Sai an tafi wani guri, musamman wasu ƙasashe, musamman su ma larabawa. Da aka ke ce kawai ba ke karatun Ƙur'ani ba, sai ki je ki ta zama ana nan ana yi. Ke ce ba kiya ba, ana nan ana yi. Ƴaƴanki ne ba su iya ba, ƴaƴan mutane na nan suna ta karatun Alƙur'ani. Ke kina nan kin sa yaran ki makarantar kafirai su iya turanci, su iya kaza, amma kin yi ki kai su makarantar Qur'ani mai tsada su iya Qur'ani. Yayin Qur'ani ake yi, yayin Qur'ani ake yanzu. In kuna tashi ku koyi Qur'ani, ku sa yaran ku su koyi Qur'ani ku tashi. Kwanan nan an ga ana rama na yaji interview, sun je wata makaranta sun yi interview na Alƙur'ani mai girma, amma gurin ana son liman, ka'ida ana son wanda yake da digiri Arabic, sannan sharaɗi sai ya haddace Alƙur'ani. Yanzu liman ne ake buƙata amma mahaddacin Alƙur'ani, sai yana da digiri, an yadda yana da digiri, amma ya sai da sharaɗin yana da Alƙur'ani complete. Waɗanda duk muka tura, mun tura su ne a matsayin alarammomi, sun je sun yi, sai an yi maka ja.
Duk yanzu manyan nan sun waye, ko karantarwar boko za su ɗauke ka sai kana da Ƙur'ani, saboda ba su harka da jahilai. Ƙur'ani yayin shi ake yi. Nan gaba kaɗan fata muke, billahi la ilaha illa mutum ko gwamna zai tsaya a ce sai mahaddacin Alƙur'ani. A ce an yadda eh za ka fito gwamna, amma za a yi maka ja a Ƙur'ani ja 17. Idan ka haure za ka tsaya gwamna a jihar, idan baka haure ba to za ka koma baya. To yanzu ba an kai guraren da yanzu haka an fara samun shugaba. 'Yan matan nan da ake aurarwa, idan yarinya akwai makarantun da yanzu in za su aurar maka da yarinya tana da haddar Qur'ani, wallahi sai sun yi maka ja a Qur'ani. Dan ba za su karantar da yarinya ta haddace Alqur'ani ba, a zuwa ɗau jahili da ƙiƙi wanda bai da alaka da makaranta ko ta nesa ko ta kusa. Yarinya na iya karanta Qur'ani daga bango zuwa bango, shi kuma ko an mai zuwa nasu bai iya zuwa ɗauka, sai a ɗau yarinya a bashi, a kashe yarinya. Ya je ya hana ta karatu, don tunda bai karatu ba dole ba zai ƙarfafa ta ba. Ya hana ta karatu, ta ƙi karatu baki ɗaya. Duk wanda bai karatu ba zai iya sa yarinya ta karatu. Faqidu shay'i la yu'tihi. Da haka irin Bauchi suna nan da wannan makarantun, sai an zo an yi maka ja, an zaunar da kai tukuna, za a ce to yarinya mun mata tarbiyya, mun mata karatu, muna da yaƙinin duk abin da Allah ya ce ta yi maka za ta yi maka. Da haka ka zo mu gwada ka a Qur'ani, mu gwada ka a hadisi. Yanzu wannan yayin ake yi, za a zo a zaunar da mutum a mai jaki jakin kinau. Abin da ake kenan masallacin Malam Ahmad Algarkawi, su Malam Ahmad Tijjani, su Guruntu abuci, yanzu abin da suke yi kenan. Ƴaƴansu sun karanta da su boko, sun karanta da su addini. Za su zaunar da kai, za su zaunar da kai, sai sun yi maka ja a Qur'ani tukuna, sai ga alarmomi kamar biyar zuwa bakwai. Idan an zo an yi ja masu kyau, duk kun cinye, kowa ya cinye ja, to sai kuma a zo a shiga sunna, sai a ga to waye yake da Bukhari da Muslim. Wato ka'ida wani abu ne guda ɗaya: duk wanda ki ba yarki, ko waye shi ko meye shi, in baki bata mai addini ba kin yi asara. Kun dai ga kuɗi da yawan ku nan, wasu sun yi auren, sun auri mazajen suna da kuɗi, kuɗin ya ƙare, yau ba ki da shi, bai da shi. Haka ne ko babu? Kun dai gani da yawa. Don haka duk abin da kika, duk wanda kika ɗauka ke ba yarki, in dai ba mai addini ba ne, wallahi kin yi asara haihuwarta. Ɗazun nan bayan mun tashi karatu, wata baiwa Allah ta ce jiya, ta ce don Allah mana yadda ai wannan karatun a riƙa yi wa maza irin shi. Nace mata muna kamantawa, ana yi, sai dai maza ba sa zuwa su taru gurin karatu irin yadda kuke zuwa ku taru. Da yawan su ba su da alaka da makaranta. Ta ce billahi lazi take gaya mun, ta ce wallahi wannan abin da ke faɗe, ta ce wallahi mijinta na, mijin yarta yana nan ya hana yar ɗaukar ciki, ta yi ta yi ta je ta wani firamare ta ƙi, ta samu cikin, ya yi ya yi ta je ta zubar da cikin, ya ne ta ƙi zubarwa. Ba wulaƙanci da tozarcin da wulaƙanta ta wanda baya yi a gidan miji, saboda ta ɗau ciki, shi ya ce bai son haihuwa. Shi wai ta je ta kashe haihuwar, ya mata alƙawarin ba zai ƙara aure ba, ta je ta kashe haihuwar, ya wulaƙanta ta yi waye. Ko yanzu haka ya ce kar ta kuskura ta haifa mai a gida. To duk ba irin wannan maza da kuke zuwa ku aura ba. Mutum Allah ya mai arziki, Allah ya mai wadata, amma gani yake kamar yaran za su ma zama mai matsala, saboda an ɗau jahili an bashi yarinya, ko mara addini, ko zuwa mara zuwa makaranta. Inda ma za a yi wa'azi su ji irin wannan barantane su gyara. Ai da yawa matan mazajen suka sa su. Ke kuma tunda baki da wani bawa shikenan, dama kin dan wasu abubuwa. Allah ya sa mu dace. Innal ladina amanu wa amilus salihati. To lokaci ya riga yayi. Wallahi ni na so mu gama sunan sura nan yau. Bayanin da yana tafiya ko malama ko mu karasa. Inna ma yassarnahu bi lisanika litubashshira bihi almuttaqina wa tunzira bihi qauman ludda. Wa tunzira bihi, kuma kai gargaɗi da wannan alqur'anin, ai takhawufan, ka tsoratar bihi da wannan alqur'anin, qauman, wasu irin mutane, luddan, masu jidali, ai jam'u aladdin, ai jidalun, an gane ko jidalun, masu wato ainihin jidali da jayayya da musu. Allah ya ce to mun saukar da wannan alqur'ani ne dan kai gargaɗi ga mutanen da suke da yawan jayayya da yawan jidali, an gane ko, masu musu, wato kafirai kenan. Sai Allah ya ce wa kam, ai kasiran, da yawa, ahalakna, mun halakar, qablahum, kafin waɗannan mutane, kafin wannan al'ummar, min qarnin, mun halakar da karnoni da yawa, an gane ko, ai min ummatin al'umam almadiya, mun halakar da al'ummomi waɗanda suka riga suka shuɗe, waɗanda suka ƙaryata manzanninsu.
Hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikiza? Ai hal tuhissu minhum, ai hal tajidu minhum, shin kana ji daga gare su waɗancan annabawan? Bi ma'ana waɗancan al'ummomin da muka halakar, ka taɓa jin wani alama daga gare su, wani motsi? Akwai cikin al'ummomin da Allah ya halakar wanda ka ji motsin su? Bi ma'ana akwai wata al'umma da ta halaka wanda kuka buga waya, kuka yi waya da ita, kuka ji yadda aka halakar da su ko halin da suke ciki? Hal tahissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikizan, ko kuma ka ji wato ainihin sautin su, ko kuma gurnanin su, ko kuma alamun su? Duk wanda Allah ya halakar ya shafa tarihinsa kenan. Yanzu al'umma Annabi Lutu, kun ƙara jin labarin su? A Samudawa, kun ƙara jin labarin su? Adawa, kun ƙara jin labarin su? Ke ma idan kika bari Allah ya halaka ki da wani sako, wallahi kin shafe kenan a tarihi. Duk waɗanda Allah ya halakar, Allah ya ce hal tuhissu minhum, kana ɗan jin wani motsin su, alamun suna ci gaba da rayuwa? Aw tasma'u lahum rikizan, ko kana jin wani abu daga gare su, kana sauraron wani motsi nasu, wani kaiwa da komowa nasu, ai irin gurnani ɗin nan, irin alamun akwai mutum, kana ji? Babu. Karuna da aka ce muku an halakar da shi, kun ƙara ganin alamar shi? Surar ta ƙare. Allah ya sa mu dace. Nan za mu tsaya insha Allah ta'ala. Gobe sai mu bayar da a taƙaice abin da muka ɗauka na darasi a cikin surar, kuma za mu yi wasu tambayoyi, kila za a kuma yin kyaututtuka insha Allah a gobe idan Allah ya ba da dama. Na biyu, in Allah ya da surar da za mu shiga kila a goban ita ce kuma Suratul Nur, in Allah ya samu da an gane ko, cikin jeren surori da suke da alaka da mata kai tsaye. Allah ya mana gudunmawa. Mun gama da sura ɗaya, Allah ya sanya albarka shi abin da makaranta, Allah ya amfane mu da mu da ku baki ɗaya. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu tafkisi gobe kuma mu shiga Suratul Nur in Allah madaukakin sarki ya samu na kai. Arama da ya zai to muna godiya, Allah ya saka mana gidan aljanna da kai da iyalinka. Muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma ya fafata sosai karatun yau, sai ya koma kamar wato ainihin wani international karatu. Allah ya dace da mu, saboda Allah ramman national ne, shi yasa karatu sai koma wani yini. Allah ya sa mu dace. Bi hadal qadri kifaya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.